To a jiya ne dai wani labari ya kunno kai wanda jami'an gwamnatin jihar Kano da 'yan jarida suka yi wa Malam Ahmad Ali tsiye da bin diddigi, wato wanda ya ce ya auri aljana kuma har 'ya'ya ne ma da su. To a labaran da muka baku jiyan idan ba ku manta ba, Malam Ahmad mijin aljana dai ya fito da bakinsa ya karyata kansa, inda ya ce ya ƙirƙiri wancan labari ne kawai don ya nemi abin da zai ci shi da iyalansa. To wancan tsiye da tonan silili gami da neman kwakwaf da aka yi wa mijin aljana shi ne yasa alƙali Mustapha ya fito ya yi magana, inda ya ce abin da gwamnatin Kano ta yi wa mijin aljanar kwata-kwata bai dace ba, kuma babu adalci a ciki. Kuma alƙalin ya ƙalubalanci gwamnati akan cewa mai yasa ba ta yi irin wannan yunƙurin akan masu zagin Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa ba, sai mutumin da yake sai da magani kawai dan ya ce ya auri aljana. Kafin ku ji da alƙali Mustapha ya magana da kakkausar murya kuma ya ƙalubalanci gwamnati, bari mu yanko muku wani ɓangare daga cikin labarinmu na baya wanda aka titsiye Malam Ahmad Ali mijin aljana.
Ahmad Ali Kofar Na Isa.
Wanda aka fi sani da
Wanda aka fi sani da chairman ɗin maganin gargajiya na jihar Kano.
Mijin aljana a da ko kuwa?
Mijin aljana a da. Yanzu auren ya mutu, na sake ta saki uku.
Ina batun wancan maganganu da kai a baya.
Na saki aljana saki uku a gaban ubana mai bai gwamna shawara. Na sake ta.
Ita ta san ka sake ta?
Ta sani.
A yanzu ina maganar da kai a baya cewa ka faɗa rijiya.
To magana da ne To yanzu rijiyar da zan faɗa ai tafi waccan zurfi.
Me yasa?
Saboda gudun wuya.
Ka gane gaskiya kenan.
Na gane gaskiya sosai kuwa.
Wai dama tun farko aljanna ce aka aura kuma ya aka yi?
Ina?
A taƙaice aljanna ka aura dama kuma ya?
A ni abin da ya haɗa ni da aljanna na taso ne, ita mahaifiyata tana da larurar aljanu shekara 42. To wannan mu'amalar tata da take shine ni ma isa na shiga ciki.
Abin tambaya.
To.
Maganganun da kai a baya na cewa aljanun nan kuna mu'amala gaba da gaba. Shin an taɓa yi ko kuma a ƙirƙirarren zance ne?
Eh to ɓangaren mu'amala da aljanu gaba da gaba yi ne don a ƙarfafa masu sayan magani su sai magani na.
Me yasa kai wannan magana a baya?
Wallahi don in samu kuɗin kashewa da na abinci.
Ka samu ko baka samu ba?
Na'am?
Ka samu.
Ina nema dai ina na samu, amma dai na sai kayan abinci.
Batun cewa
Za ka ci gaba kenan.
A zan da kai kuma an ce an tubo kana zancen za a ci gaba.
Batun cewa an fa ka faɗa rijiya tsawon lokaci sai daga baya.
A duk wannan an gaya maka dan a zo a sai magani na ne kuma ana kai ko kai baka gane labarin ba.
Gaskiya ka faɗa ba kenan.
Ai kawai ni na faɗa ne na janye ba dole ba.
Mutanen Kano da ka sa su a wani yanayi na ruɗu ya
A su kwantar da hankalinsa, ina neman ahuwarsa, ina neman gafararsa da na ƙasa ma gaba ɗaya su yafe mu.
Yanzu ita Ita matan nan da aka gani ta yi magana da manema labarai cewa
Su yafe mu. Ita wannan mata ta ce. Eh, ita ma tana neman ahuwa a yafe mata.
Ita aljana ce?
Abin da ta faɗa kenan.
A mutum ce.
Ta taɓa ganin aljana a zahiri ko kuma?
Gaskiya ta faɗa ne kawai don ta gyara mana tukunyarmu.
Ina Dr. Muhammad Adam Baba Impossible, me ya ja hankalin gwamnatin Kano ta shiga tsakani don ganin an warware zare da abawa?
Wato ita gwamnati kullum abin da take kallo zaman lafiya da al'umma, abin da suke kiransa security da zaman lafiya. To ganin wannan abu ya bayyana ana ta yayatawa a duniya, to aka tura jami'an tsaro suka je suka yi binciken inda ike, kuma aka samu mu a jami'a a gwamnatance daga ma'aikatar addini aka gayyato shi. Aka kuma rubuta mai martaba sarki cewa ya turo wato wakilai. Yanzu mai unguwarsa ta a cediyar yan gurasa inda yake yanzu ya zo gashi a zaune. Mai unguwarsa na lungun makera Ƙofar Na'isa ya zo. Sannan an kirawo jami'an tsaro duk a gabansa aka yi na kowane ɓangare. Mun yi masa tambayoyi, ya yadda kamar yadda ya muku bayani ƙarya ike yi, kuma bai auri aljana ba, kuma ba ta faɗa da shi rijiya ba, kuma duk abin da ya faɗa ƙarya ne, yana yi ne don ya nemi abinci. To kasancewar wannan abin ya tabbata, sannan kuɗi kuma da yake ya ma nuna yadda yake ya ce damfara ce. Dama abin da gwamnati take so kada a shiga ruɗan mutane ana cutar da su, amma bata hana mai sayar da magani na gaskiya ya sayar da maganinsa ba, bata hana mai yin addu'a ya je addu'o'insa ba. Amma hanyar da za a bi a cuci wani ko a yi masa rufa ido ko a cutar da shi shine gwamnati ba za ta yadda ba. Yanzu an kirawo shi ya yadda ya tuba a gaban ku, ya tuba a gaban duk kowa. Za mu rubuta wa gwamnati rahoto na abubuwan da suka faru, za kuma mu aika mai martaba sarki cewa ga abin da aka faru ƙarya ike yi, kuma ko 'yan jaridu za ku gaya wa duniya ya ƙaryata kansa.
Da ya nemi a yafe masa fa ya masa gafara.
A ai mu a wurin mu ba ma tabbatar da laifi.
Masu wanda za su tabbatar da laifi su ne in suka tabbatar ya yi laifi, to kuma za su faɗi abin da ya roƙa na gafara an masa. Amma mu abin da muka yi a matsayin mu na ma'aikatar addini shine an kirawo shi, an ta masa tambayoyi, ya yadda ƙarya yake, ya ƙaryata kansa kamar yadda aka yi. Mun tabbatar da wannan, za mu rubuta rahoto zuwa ga gwamnati da kuma mai martaba sarki. Shikenan, daga nan kuma magana ta mu a wurin mu ta tsaya, sai kuma an ba da wani umarni. Idan gwamnati ta ce a'a sai an masa hukunci, wannan kuma wani abu ne. Amma dai ya tuba, ya nuna cewa abin da yi ƙarya yake yi, mayaudari ne shi, ɗan damfara ne shi, duk ya faɗa muku kun ɗauka. Bakin matsayin mu kenan.
Ga sauran.
Wannan bidiyon da ka turo na wannan bawan Allah mai magani, ni a gani na kamar an zalunce shi. An zalunce shi, an kuma tozarta shi, an kuma ci mutuncinsa. Saboda shi hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa cewa duk al'ummar da zai zama idan wani wanda ake gani ake jin tsoro ake jin shayin wani kumburinsa zai yi laifi, ya zama an kawan masa da kai ya yi laifi, sai kuma wani fakiri wanda ba shi da galihu ya yi abu, shi kuma za a ɗauko a tozarta a ci mutunci. To wannan an zalunce shi, kuma mu ma al'umman mun zalunci kanmu, saboda manzon Allah cewa al'umman mai yin wannan ta halaka, halakakkiya ce. Yaya a Kano za a yi mutanen da suke zagin annabi ba a taɓa yi musu haka ba? Za a yi mutanen da suke zagin sahabban manzon Allah ba a taɓa yi musu haka ba. Mutumin da zai ambaci sunan sahabin manzon Allah ya ce kare a juji ya fi shi, ba a masa wannan abun ba, sai kawai mai sai da magani mai yin kuɗi. To shi me yayi? Me yayi a addini? Me yayi? Dan ya ce ya auri aljana, to aljanar wa za ta cutar? Ina ruwan wani da aljanarsa? Ina ruwan wani da aljanarsa? Ina ruwan wani da yin kuɗinsa? Shine aikin zaman gwamnati kenan da take yi, ta kamo mai sai da mai tallan magani. Ka amma wannan abu wallahi, wannan abun kunya ne wallahi, wallahi abun kunya ne wallahi. Kuma sunan al'ummar halakakkiya mai yin wannan abun wallahi tallahi.